Rahoto daga Nijar ya tabbatar da cewa waɗansu mutane waɗanda ba a san ko su waye ba sun yi awon gaba da 'yan ƙasar China guda biyu. Tun daga nan jami'an tsaron ƙasar Nijar sun ka mai da martanin cewa da baƙi Turawa waɗanda ke shigowa cikin ƙasar Nijar ba sa bin dokokin da jami'an tsaro sun ka gindaya musu. Gwamnan jihar Tillaberi ya yi ma manema labarai ƙarin bayani kamar haka.
Ya sani tun shekara 2017 na hudda wani wasika, na ce duk wani mai hannu da shuni in yana huta daga Niamey zuwa Tilaberi ko kuma gunduman Tilaberi su ɗauki soji. To wannan dole ne, akwai wurin da aka ɗauka soji, akwai wani wurin da ba a ɗauka soji. To wajen bangan na wajen da aka hudda tura na Cinuwa ya kamata su tai da soji. To ba su bi ba bariyar wurin da akwai 'yan sanda, sai suka sace hanya suka tai can yan banga wurin hudda zinariya. Sai da na kira prefe na ce mishi muna da labari akwai Shinuwa biyu cikin karkarar na, maza su koma Niamey. Suka ki ɗauka maganar namu. Ka gani ko abin da ya faru.
Idan kuna buƙatar labarai na Nijar da kewayenta, sai ku danna min subscribe. Idan wannan bidiyo ya birge ku, sai ku danna mishi kalmar like. Wannan tasha ta Suleiman dai San Vincent.